A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, yau filin ya yi babban bako. Mun samu Associate Professor Aliyu Isa Aliyu, wanda yake zakakuri ne a jami'ar Federal University da take Dutse. Kuma mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, abinda muka daɗe muna faɗa. Yau fa ga amfanin gonar Kwankwasiyar mun zo da shi, kowa ya ji shi kuma kowa ya gan shi. Cewar abin da muke faɗa ba wai tatsuniya muke yi ba. Kwankwasiya tsari ne da ya taimaki al'umma. Shi yasa tafiyar tamu ƙarƙashin jagoranmu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ta buƙatar ta ɓuya a bayan kowa. Ka san idan ɗan siyasa ta ƙare masa, dama yakan tafi matserata ne, mafaka guda uku yake zuwa ya ɓuya. Ko ya tafi ya je ya laɓe a cikin masarauta, ko ya tafi ya laɓe a bayan malamai, ko ya tafi ya laɓe a bayan hukuma. To, ita Kwankwasiya ba ta buƙata, saboda magana ce ta gaskiya kawai zunzurutunta. Shi yasa idan ka kalli abin da yake faruwa yanzu a siyasar Najeriya gaba ɗaya, abokan takararmu tun daga kan Atiku zuwa shi Bola Tinubu, kowa ya ga inda suka girka da gudu suka ɓuya. Kuma wannan lamari ne da tarihi ya san da shi, ba wai baƙon lamari ba ne ba. Abin da nake nufi, idan ka koma a tarihin jihar Kano, gwamnatin ANPP ƙarƙashin Sanata Ibrahim Shekarau, haka ta tafi bayan masarauta ta ɓuya, ta tafi bayan malamai ta ɓuya, amma daga ƙarshe sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya tuɓe ta tsirara, ya nuna duniya cewar ba da gaske take yi ba. To, tarihi zai ci gaba da maimaita kansa. Yanzu su ma waɗannan 'yan takarkarin abin da muke ciki da su kenan. Atiku ya tafi bayan malamai, an tafi bayan masarautu, ana ƙoƙarin sai an ɓuya domin a cimma buƙata. Amma ɗan takararmu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso babu wannan. Bari in baka misali. Yanzu kwanan nan Honorable Asadus Sunnah ya ƙara yin wata magana.
Alshek Asadus Sunnah.
Ka daina wannan magana. Me ya haɗa shi da Shek? Shek wasa ce, Amiru? Ɗan siyasa ne. Ko baka ji shi yana talla Atiku ba ne? Ai kun ji shi yana talla Atiku. To, dama duk sanda ɗan siyasa ta ƙare masa, sai a ɓuya bayan malamai. Kuma tun ana ɓuya bayan malamai, yanzu an fara ɗauko 'yan koyo a harkar malintar. Gaba ɗaya ma yanzu da kansu suke fitowa za su yi tallar 'yan siyasan da ba su shirya taimakon al'umma ba. Don in ɗan siyasa ya shirya taimakon al'umma, baya buƙata ya ɓuya a bayan kowa. An san irin dambarwar da aka yi da Sanata Shekarau lokacin da yana gwamna. Ya laɓe a bayan masarauta, ba abin da ba a yi ba. Aka dinga cillo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso makamai na siyasa da sunan masarauta. Aka haɗa kai da malamai, aka dinga cillo masa makamai na siyasa da sunan malamai. Aka ce idan ma Sanata Kwankwaso ya dawo gwamna, zai rushe masarautar Kano, zai cire mai martaba Sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, zai ci mutuncin malamai, zai kori ma'aikata. Sanata Kwankwaso da ya dawo, saboda ya shirya yana da abin yi, ba wanda ya kalla. Duk wayannan barazanar da aka dinga yi wa al'umma da sunan in Kwankwaso ya dawo gwamnati zai yi, sai ya zama na bai kalli ko ɗaya ba a ciki. Yanzu na fara maka maganar Honorable Asadus Sunnah, kwanan nan wani abu ya faru, wata waƙi'a ta faru, sai na ji shi a can teburinsa da ya kafa a cikin masallaci yana wata magana akan cewar yana ba da shaida akan wata baiwar Allah. To, abin da nake so na gaya masa a matsayinsa na honorable ɗan PDP mai goyon bayan Atiku, ya fito ya gaya mana manufofin Atiku. Kuma da na ji shi shiru, na zaci ma lokacin da ya ce sai mai kuɗi ne zai ci zaɓe, na fito na gaya masa a'a, cin zaɓe yana hannun Allah. Na ja masa ayoyi, na ce wannan tunanin nasa iri ɗaya ne da tunanin Yahudawan zamanin Annabi Shamwilu. Na zaci da na ji shi ya yi shiru, ya matsa ne ya tafi yana ta bincike ko zai kawo wata aya da za ta goyi bayan cewar mai kuɗi ne zai iya cin zaɓe. Idan kuma bai samo ba, a harka ta sunna, a harka ta ilimi, kamata ya ce ya zo ya karɓi wannan gyaran da aka yi masa kwatsam. Sai na ji shi yana yaban wata baiwar Allah 'yar garinmu, yana cewa ai mutuniyar kirki ce, kuma sannan mijinta ya yi sa'a. Daga cikin manya-manyan shaidun da ya bayar, ya ce ba ta yin shigar banza, ba a taɓa ganin ta yi shigar banza ba, shi ya sa suke goyon bayanta. To, Honorable Asadus Sunnah, ina da maganganu a cikin maganganunka. Da farko dai, ita wannan baiwar Allah, ina so in gaya maka 'yar garinmu ce, ba wai zuwa ne in gaya maka ya muke da ita ko menene ba. Da farko dai ba 'yar siyasa ba ce. Kai a matsayinka na ɗan siyasa, ka fito mu buga da kai da nassoshi, tun da ka ce kai malami ne, ba magana ce ta ka girka da gudu bayan hukuma ka tsaya ba. Ka gaya mana nagartar ɗan takararka. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan wannan baiwar Allah kana goyon bayanta ne tsakaninka da Allah saboda ba ta shigar banza ko kuma saboda tana da nagarta, to ai mafi cancantar ka goyi baya shine mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan har Hajiya Aisha Bichi ba ta shiga wadda yake bata dace ba, shi yasa kake yabanta, to Ta kai ya matar Sanata Kwankwaso, ba ma magana shigar banza ake ba, duk Najeriya wanda ya ce ya taɓa ganin ta ƙarya yake. Ku gane, al'ummar Najeriya, magana ce kawai su fake da addini domin su zo su biya bukatunsu.
A shiga cikin addini su wayarwa da al'umma kai, wa ya kamata su sa a gaba?
Tsaya ka ji, idan da tsaya ka ji, idan da idan maganar addini ce, duk Najeriya ba dan takarar da ya kamata a goyi bayansa irin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan nagartar da ya faɗa shine shigar kamala da matar DGSS take yi, shi yasa yake yabanta. To ya kai ya matar da ta bi faɗin Allah wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, matar Sanata Kwankwaso, duk ɗan siyasar da ya ce ya taɓa ganin ta a wani irin taro ko mun kankantarsa, ƙarya yake yi. To idan nagartar addini ce ta sa za ku goyi bayan ɗan takara, to Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya fi cancanta ku fito ku goye shi. Amma tunda kun zama ɗan siyasa, yanzu al'ummar Najeriya ta san siyasa kuke, to ku fito mu buga da ku. Amma tunaninka na an samu wani saɓani tsakaninmu, duk shekarun nan baka san ka yabe ta ba sai bayan an yi wannan magana ce ta muna zargin ku, so kuke ku ɗaura mata jakar tsaba domin 'yan siyasa su tsatsage ta. Ku 'yan siyasa ne, ku fito mu yi da ku. Har 'yan APC daga yin wannan abun sun shigo kafafen yaɗa labarai suna ta ɗauko maganar ta, suna ɗauko tamu, suna cakuɗawa, suna maganganu. Abin da suke so, wai su ba za su iya rigimar da mu ba tunda ba su da abin faɗa, ba su da dalili, bari su shiga bayan hukuma sai su bar mu da hukuma, saboda ba su da abin da za su gaya al'umma. Saboda haka ina so in amfani da wannan dama in kira duk wata mace da duk wani mai mulki a Najeriya, maganganun da ake cewar tana kula da addini, tana girma masu addini, ina so in kira duk wani mai farcen susa a Najeriya, mai mulki ne kai, mai kuɗi ne kai, ko ma wace irin dama kake da ita, duk mutumin da ya zo maka da rigar addini ya ce maka ka bashi zakka za a je a raba wa marayu, to ba sunna yake wakilta ba, ba kuma addini yake wakilta ba, buƙatar kansa yake wakilta. Bari in baka misali.
To me ya kawo zancen zakka Malam Ali ko hadaya?
To ai zancen bari ka, ai ni na san abin da yake faruwa. Bari in gaya maka, yanda ka san mai wankin ido, idan na kalli mutumin da na san ƙarya yake wa addini, ni ina gane shi. Duk in ka ji sun fara sun zaƙe suna ta yaban mutum, mafi yawancinsu magana ce ta suna zuwa ko da rana ko da daddare suna karɓa. Idan ma ba su fara zuwa ba, suna share hanya ne su fara zuwa. Mafi yawa wannan wasu masifofin da suke samun al'umma, ai rashin zakka ce. Ba wai masu kuɗin ne ba sa yin zakka ba, wasu ne masu ci da addini, masu shiga riga addini, sai a je a yi maka wata fatawa a ce ai da ka je ka ba da zakkan nan, ka ba da kuɗi a tafi ƙauye a je a gina rijiya. Da an ba su kuɗi sai su je su sake sabon aure, sai ka ga suna kokawa da gwamnoni wajen hawa manyan motoci, sai ka ga suna ba abin da ba sa yi. Amma mecece sana'ar su? Duk wata sana'a da za su gaya maka ita ce sana'ar su, ba gaskiya ba ne. Kuma mun gaya musu, in siyasa za ka yi, za ka yi siyasa, amma zancen ka shiga rigar addini, ka zo ka shigo siyasa da rigar addini, ka mai da mutane ba su san abin da suke ba, wannan ya zama khabaru kana a tarihin siyasar Najeriya. Tun da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, uban gidan mu, ya fito yana neman takarar shugaban kasa, duk Najeriya ba shugaban da ya cancanta a zaɓe shi ta fuskar addini irinsa. Abin da ya sa na ce maka ba addini suke goyon baya ba, Sanata Kwankwaso ne ya aurar da zawarawa sama da 3,000 a jihar Kano. Shi ya aurar da 'yan mata marayu a Kano sama da adadi masu yawa. Shi ne ya zo ya tara an cinye kuɗin marayu, ya ɗebi kuɗin gwamnati ya biya su, ya kama waɗanda suka ci kuɗin ya hukunta su. Shi ya tarar an ci kuɗin alhazai a hukumar aikin haji, ya zo ya hukunta waɗanda suka ci kuɗin, ya ɗebi kuɗin gwamnati ya biya waɗannan alhazai. Shi ne ake kira da a cikin addinin Musulunci ake kira da raddul mazalimi. Amma mutanen nan da sunan addini gabaki ɗayansu, mafi yawansu ba sa yin sa. Magana ce kawai su fake da addini domin su zo su biya bukatunsu.
A shiga cikin addini su wayarwa da al'umma kai, wa ya kamata su sa a gaba?
Tsaya ka ji, idan da tsaya ka ji, idan da idan maganar addini ce, duk Najeriya ba dan takarar da ya kamata a goyi bayansa irin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan nagartar da ya faɗa shine shigar kamala da matar DGSS take yi, shi yasa yake yabanta. To ya kai ya matar da ta bi faɗin Allah wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, matar Sanata Kwankwaso, duk ɗan siyasar da ya ce ya taɓa ganin ta a wani irin taro ko mun kankantarsa, ƙarya yake yi. To idan nagartar addini ce ta sa za ku goyi bayan ɗan takara, to Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya fi cancanta ku fito ku goye shi. Amma tunda kun zama ɗan siyasa, yanzu al'ummar Najeriya ta san siyasa kuke, to ku fito mu buga da ku. Amma tunaninka na an samu wani saɓani tsakaninmu, duk shekarun nan baka san ka yabe ta ba sai bayan an yi wannan magana ce ta muna zargin ku, so kuke ku ɗaura mata jakar tsaba domin 'yan siyasa su tsatsage ta. Ku 'yan siyasa ne, ku fito mu yi da ku. Har 'yan APC daga yin wannan abun sun shigo kafafen yaɗa labarai suna ta ɗauko maganar ta, suna Ɗauko tamu suna cakuɗawa, suna maganganu. Abin da suke so, wai su ba za su iya rigimar da mu ba tunda ba su da abin faɗa, ba su da dalili, bari su shiga bayan hukuma sai su bar mu da hukuma, saboda ba su da abin da za su gaya al'umma. Saboda haka ina so in amfani da wannan dama in kira duk wata mace da duk wani mai mulki a Najeriya, maganganun da ake cewar tana kula da addini, tana girmama masu addini, ina so in kira duk wani mai farcen susa a Najeriya, mai mulki ne kai, mai kuɗi ne kai, ko ma wace irin dama kake da ita, duk mutumin da ya zo maka da rigar addini ya ce maka ka bashi zakka za a je a raba wa marayu, to ba sunna yake wakilta ba, ba kuma addini yake wakilta ba, buƙatar kansa yake wakilta. Bari in baka misali.
To me ya kawo zancen zakka Malam Ali ko hadaya?
To ai zancen bari ka, ai ni na san abin da yake faruwa. Bari in gaya maka, yanda ka san mai wankin ido, idan na kalli mutumin da na san ƙarya yake wa addini, ni ina gane shi. Duk in ka ji sun fara sun zaƙe suna ta yaban mutum, mafi yawancinsu magana ce ta suna zuwa ko da rana ko da daddare suna karɓa. Idan ma ba su fara zuwa ba, suna share hanya ne su fara zuwa. Mafi yawa wannan wasu masifofin da suke samun al'umma, ai rashin zakka ce. Ba wai masu kuɗin ne ba sa yin zakka ba, wasu ne masu ci da addini, masu shiga riga addini, sai a je a yi maka wata fatawa a ce ai da ka je ka ba da zakkan nan, ka ba da kuɗi a tafi ƙauye a je a gina rijiya. Da an ba su kuɗi sai su je su sake sabon aure, sai ka ga suna kokawa da gwamnoni wajen hawa manyan motoci, sai ka ga suna ba abin da ba sa yi. Amma mecece sana'ar su? Duk wata sana'a da za su gaya maka ita ce sana'ar su. Ba gaskiya ba ne. Kuma mun gaya musu, in siyasa za ka yi, za ka yi siyasa, amma zancen ka shiga rigar addini, ka zo ka shigo siyasa da rigar addini, ka mai da mutane ba su san abin da suke ba, wannan ya zama khabaru kana a tarihin siyasar Najeriya. Tun da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, uban gidan mu, ya fito yana neman takarar shugaban kasa, duk Najeriya ba shugaban da ya cancanta a zaɓe shi ta fuskar addini irinsa. Abin da ya sa na ce maka ba addini suke goyon baya ba, Sanata Kwankwaso ne ya aurar da zawarawa sama da 3,000 a jihar Kano. Shi ya aurar da 'yan mata marayu a Kano sama da adadi masu yawa. Shi ne ya zo ya tara an cinye kuɗin marayu, ya ɗebi kuɗin gwamnati ya biya su, ya kama waɗanda suka ci kuɗin ya hukunta su. Shi ya tarar an ci kuɗin alhazai a hukumar aikin haji, ya zo ya hukunta waɗanda suka ci kuɗin, ya ɗebi kuɗin gwamnati ya biya waɗannan alhazai. Shi ne ake kira da a cikin addinin Musulunci ake kira da raddul mazalimi. Amma mutanen nan da sunan addini gabaki ɗayansu mafi yawansu ba sa yin sa, magana ce ta me za a ba su.
To amma ku ba abun farin ciki ba ne, Malam Ali, yar garin lafazi.
Ai ba ca na yi maka, abin da nake so na gaya maka, mu ne aka ce wai rabbul manzil adrabil latifiha. Ai mun fi shi kusanci da ita, mun fi shi sanin ɗabi'o'inta da nagartar tata, amma magana ce ta share hanya ake yi. Idan ta tashi za in addu'a take buƙata, ina ba ta shawara a matsayinta na 'yar garinmu, akwai malamai waɗanda hanyar da ake cin haram ma ba su santa ba, ko abincin da ta je suna nan. Ni na san malamin da hira ban taɓa ganin ana hira da shi ba a cikin garin Bichi. Da ta ba wa'annan mutanen naira miliyan 100, naira 500 in ta ba wannan ya mata addu'a, Allah sai ya karɓa. Domin waɗannan mutane da bakinsu da bakin ɗan anace dukkaninsu gaba ɗaya, watakila ma bakin ɗan anace sai ya fi su saurin karɓo addu'a a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda magana ce ta buge, magana ce ta ci da addini, magana ce ta iya wankin riga, magana ce ta ya za a zo a samu mutum kawai a raina mai hankali da sunan addini. Malaman Allah suna sorayensu. Waɗannan abokan neman duniya ne, da mu da su abokan neman duniya ne, ba magana addini tsakaninmu da su.
Malam Ali, yau za a yi mamaki, yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake kaddamar da takararsa, a yi zaton kana zuwa za a ji ka hau kanta.
To ai maganar takarar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ai yaron goye ma ya san ana yin ta. Saboda haka wancan magana da muka ɗauko ita muke so mu ƙarasa. Maganar a ci da addini ba za mu bari ba. Ba su da hujjar yin wannan abin da suke wanda ya wuce ya za a yi su samu kuɗi. Kuma ya yi magana, ana magana Sayyidatuna Aisha, ya kawo magana ita wannan baiwar Allah, yana ƙoƙarin ban san me yake so, me wajahu shaba a tsakanin ita Sayyidatuna Aisha ummul muminina da kuma wannan Hajji Aisha Bicin. Ban san me Asadu Sunna yake so ya ga al'umma ba, amma ba zan yi mamaki ba. Mai gidansa a nan Kano, Honorable Abdullahi Sale Pakistan, lokacin da aka nuno bidiyo gwamnan Kano ana zarginsa yana cusa daloli na cin hanci da rashawa a aljihunsa, nan ya fito ya ce ƙazafi aka yi wa gwamnan Kano, kuma wannan ƙazafin irinsa aka yi wa Nana Aisha alaihi salam. A nan Kano ya faɗa. Ba mu ji hukumar shari'a ta neme shi ba, ba mu ji an ɗau mataki a kansa ba, ba mu ji hukumar Hizba ta neme shi ba. Domin me? Ba a kwatanta Waɗannan manya-manyan bayin Allah da mutanen da suke rayuwa a wannan zamanin sai wajen koyi da aikin alkhairi. Bar na gaya maka, idan mutum mutumin kirki ne yana kyauta, sai a ce wane ya yi koyi da manzon Allah wajen yawan kyauta, shi ma yana koyi da annabi, amma fa ba irin annabin ba ne shi. Amma ya mutum sai ya yi wani abu da ake zarginsa da babban laifi, sai ka zo ka ɗauko maganar manya-manyan bayin Allah da tun da suka wuce ba a sake irinsu ba ta wajen daraja da martaba. Saboda haka a shiga taitayi, a yi hattara wajen irin ƙoƙarin wuce gona da iri da sunan neman abun duniya. Saboda haka ba za mu zuba ido ba. Ka duba kara, ka duba kawaici irin na mai ahalari, amma sai da ya magana wal akalu biddini aw bi shafa'ati, sai da ya Allah wadarai da masu ci da addini, sai da ya Allah wadai da masu ci da ceto. To ballantana kuma mu 'yan zamani, ba za mu zuba ido wani mutum da sunan addini, ba za mu zuba ido wani mutum da sunan musulunci ya sawo buƙatar kansa a cikin zuciyarsa, ya zo ya nemi ya raina wa mutane hankali babu gaira ba dalili, ba za mu bari ba. Masu tunanin kuma wai kar mu yi magana saboda su ba su fahimta ba, kar mu yi magana da ta saba da fahimtar su, tunda su ba su fahimta ba, mu da Allah ya sa muka fahimta mu zauna mu tunani irin nasu, mu zama bayin tunanin wasu mutane masu son zuciya. Babu wannan ranar, babu ranar da za mu zauna. In ka fahimce mu, ka fahimce mu, in baka fahimce mu ba, a hankali a hankali muna nan, wata rana zaka ce ai lokacin da wane ya ce kaza ban gane ba, ashe gaskiya ya faɗa. Da mu zauna muna lallaba tunaninka saboda baka fahimta ba, ga gaskiya muna kallo mu ki faɗa don muna neman yardarka, sai da baya daga ƙarshe kuma ka gane, sannan kuma ka ce a sai yanzu ka fahimta, kuma lokacin da za a faɗa ya riga ya wuce. Babu wannan ranar. Saboda haka maganar a ci da addini ko a ci da ceto ba za mu bari ba. Yanzu muka fara yaƙi da ci da ceto da addini. Kamar Asadu Sunan nan a Atiku kake, ka fito ka faɗi alkhairan da Atiku ya a addinance, tunda kun ce ku masu addini ne, addini kuke goyon baya. Masu yin Tinubu su fito su faɗi irin gudunmuwar da Tinubu ya ba addini. Amma maganar ka zo ka ce za ka yi tallar ɗan takararka saboda tsananin buƙatar son zuciyarka, amma tunaninka shine sai ka wawantar da tunanin al'umma, ka gaya musu wannan ra'ayin da kake addini ne, saboda kawai kuna zaton addinin ku Allah ya aikowa, ana girma masu addini. Wai suwaye masu addinin ne?
To yanzu ba za a ce an bagarar da ku ba, Malam Ali?
Suwaye masu addinin ne?
Ku tsaya kallon ruwa kwaɗo ya muku kafa can Ga Tinubu ya zo gari ya an ce ya hargitse mutane sun fito sun tare shi.
Bari na gaya maka. Kai kana mun maganar Tinubu, kana mun maganar Tinubu. Waɗannan mutane satin da ya wuce abin gama magana da kai, na gaya ma taron haɗaka suke yi gabaki ɗaya, ba wani room da za mu tsaya ma muna tattaunawa akan maganar Tinubu ya kaza, Tinubu ya kaza, ko kuma Atiku ya kaza, ko Atiku ya kaza. Zaben Najeriya an za ka ji Zaben Najeriya an gama shi insha Allah.
Kuma kaga Gawuna a Rano.
Magana ake ta mai girma sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda idan ka kalla traditionally, in ka kalla yadda naturally yadda abin ya taho, dama Yarabawa an lallashe su game da abin da aka yi musu akan Abiola. Da wa aka lallashe su? Aka lallashe su da Janar Olusegun Obasanjo. Mutanen Katsina aka lallashe su game da Shehu Yar Aduwa da kanansa Umaru Musa Yar Aduwa. Mu Kano tun da aka kashe mana Murtalawa aka bamu. Saboda haka yar manuniya ta nuna this time around dan Kano ne za a lallashi al'ummar jihar Kano da arewa maso yamma, North West, da mai girma injiniya sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka alƙalma suka nuna. Insha Allah 2023 mai zuwa, mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zaɓaɓɓe halattaccen shugaban tarayyar Najeriya. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa na gwamna in Allah ya yarda. Magana ce kawai ta ranar 29 ga watan Mai mu rabu biyu, wasu suna nan Kano Indoor Stadium, wasu kuma suna can Abuja, ana rantsar da shugabanninmu daga gwamna zuwa shugaban kasa bijahil Mustapha sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu nan associate professor yake bayanai akan irin kudirin da mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya akan ilimi. Su Ganduje ko in ce su Gawuna, ina nasu kudurorin suke?
A gashi nan su ma suna tafasawa.
Bari to ai su an gama ganin kudurorinsu tun da Ganduje ya zo. Ya zo ya tara Shekarau ya ɗauko aikin wasu asibitoci gaga gaga ya kama wai zai kammala, da ƙarshe aka ba wasu kamfanoni asibitocin. Duk wani asibitin kuɗi da ka sani a Kano, bana jin akwai asibitin da zai kafaɗa da kafaɗa wajen tsada. Ashe magana ce ta za a ƙarasa shi a yi neman kuɗi da shi. Amma Northwest University da Wudil, aikace-aikacen da suke cikinsu, mai Ganduje a ciki? Ba wata gudunmuwa da yawa fannin ilimi. Kuma ina mai tabbatar maka Ganduje ya fi Gawuna nagarta hatta ta fuskar taimakon ilimin. Duk wannan lalacewar da ilimin ya ƙarƙashin Ganduje, idan Gawuna ya zo sai an samu ninkin ba ninkin lalacewa. Saboda haka mu tsaya ma muna maganganu akan wai Gawuna, yanzu baka ga wata propaganda da suke ba. Ka san muna da wakilai a cikin su, muna da wakilan ɓoye.
Wakilai kamar
Duk wannan yawon da suke, hatta ranar da suka je, akwai wakilanmu na ɓoye, sun rubuto mana rahoto duk me ya faru a ranar.
A cikin rahotonsa akwai ƙwaƙƙwaran zargin cewa a Rano duk wani mai unguwa an bashi 20,000 da riga, duk wani dagaci an bashi 50,000 da riga.
Ha, to su matsayinsu na 'yan jiha, 'yan ƙasa, ko da an ba su Ba ihsani ba ne.
Tsaya in gaya maka, tsaya ka ji, ka bari ka bari na gama mana. Duk wani dagaci, kai ba dan jarida ba ne, ba labari kake nema ba. Duk wani dagaci akwai zargin an bashi 50,000 da riga. Duk wani hakimi akwai zargin an bashi 100,000 da riguna. Sannan shi sarkin ɗungurungun akwai katon zargin an bashi riguna da naira miliyan 2. Shi yasa na buɗe da jawabi na cewa duk ɗan siyasar da bashi da jama'a sai ya fake bayan sarakuna ko bayan malamai. An nemo wasu waɗanda aka yanka wurarenmu suka siya babu gaira ba dalili, ana gaya musu cewar idan fa ku zo kun taimaka ba, a ɓangaren kasuwa kenan, idan waɗannan mutane suka zo za su rushe muku gine-gine. Saboda haka matsayin ku na 'yan kasuwa, in kuna so gine-ginen ku su tsira, ku zo ku tattara a zaɓi Gawuna. To su nawa ne yanzu a jikin masallacin idin can? Masu tebura aka samu sun fi adadin da zan iya gaya maka yanzu saboda ban da alƙalaman a hannuna. Aka tashe su, aka sayawa da wasu shafaffu da mai. Ka tashi mutum 1,000, ka gina shago 100 ko 150. Ina wancan makoman mutum 850 da suka tafi su da iyalansu? Shikenan, saboda wannan mutum 150 ɗin shafaffu da mai ne su, to da su da su ya fi yawan ƙuri'a? Ku je ku gama magana da 'yan jari hujjar da kuka yanka filayenmu kuka siyar musu. Idan Allah ya kai mu, su kuma waɗanda aka zalunta sun fi su yawa. Dama ita demokradiyya magana ake ta yawa. Saboda haka waɗanda kuka zalunta kuka yi musu ba daidai ba a kasuwanni sun fi waɗanda kuka haɗa kai da su aka sayar musu da filayen al'umma. Magana ce ina so ne amfani ai bari, akwai ta.
Akwai dai waccan magana kenan ta cewa za ku
Duk mutumin da ya sai fili ya gini a masallaci, idan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau, sai an rushe shi. Wannan masallacin idin in aka rushe, ciko za a yi daga ƙofar gidan sarki ka hango liman, ka hango liman. Ina gaya maka, duk mutumin da ya je cikin makaranta aka yanka fili ya siya, ko da wani kuɗi ya siya wannan filin, idan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, ya sai tasha, gwara takardar tsire da wannan filin. Ku kuma al'ummar jihar Kano, da ku da waɗanda suka sai irin waɗannan wuraren, za mu gani ranar zaɓe da ku da su wa ya fi yawa.
Malam Ali Muhammad Bichi, ina ga saboda yanayi na lokaci da me mu fara don mu daina ba a wannan mako.
To daga ƙarshe, tun da lokacin ya ƙare, shine kun san irin kuɗaɗen da aka kashe, aka ware a bajet ɗin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Barau Jibrin daga 2019 ɗin nan zuwa yanzu. A 2021 kawai abin da aka ware za a yi aiki wanda hannu zai taɓa, ido zai gani, naira tiriliyan 5 da kusan ɗigo 23. Amma gwamnatin Buhari tun da bata shirya ba, abin da ta iya implementing 1.759, ma'ana tiriliyan 1 da biliyan 759 aka iya implementing. Wannan tiriliyan 1 da biliyan 759, idan ka raba ta a wannan constituencies din namu da muke da su guda 109 a Najeriya, akalla iya Kano ta Arewa kadai ya kamata ta amfana da kusan naira biliyan 160. Wannan fa magana ake yi fa ta iya shekara ɗaya kawai. To wannan biliyan 160 ɗin ka raba ta zuwa gida 13, ƙananan hukumomin 13, akalla kowace local government tana da kuɗi sama da naira biliyan 13. To ka gaya min, a local government ɗita ta Bichi, ina aikin biliyan 2 yake ko biliyan 1 ma wanda Barau ne ya yi shi? Wannan na shekara ɗaya fa, ban yi maka magana na 2020 ba, ba mu yi magana na 2022 da ta wuce ba. Saboda haka lokaci ne yayi da za mu kori su Barau, mu kawo irin su Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Kora cikin sauƙi za a kora Malam Ali.
Tsaya ka ji, ƙwarai da gaske da ƙuri'a.
Ba al'umma ne suke zuwa su
Tsaya ka ji, mu kori su Barau, kai kace sallama zan yi. Mu kori su Barau, mu kawo su Dr. Abdullahi Baffa Bichi da suka samu dama suka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Saboda ƙudurin da ya zo da shi ma na canza FCE Bichi zuwa jami'a wata maƙarƙashiya ce ga ilimin 'ya'yan talakawa 'yan uwanmu. Mu 'ya'yan talakawa ne, mun san amfani irin wannan makarantun. Akwai wanda Allah ya kaddara masa shi kwata-kwata ma ba zai je jami'a ba, daga NCE kaddara karatunsa ta tsaya. In ka rufe makaranta aka daina NCE, shi kuma ina za shi? Ya za ka yi da kaddararsa? Shi kenan, ba shi ba karatun tertiary institution kenan. Sannan akwai irin 'ya'yan talakawa wanda ba mu yi makarantar kuɗi ba. Gwamnatoci irin ta nasu Ibrahim Shekarau sun zo sun lalata kwalitin ilimin a matakan makarantun gwamnati. Ba mu da ikon kuma zuwa mu je mu karatu a makarantun kuɗi. Saboda haka idan mun yi sakandare ba ma iya cin wannan makin wanda jami'a take yankewa ta ce sai ka ci maki 160 ko da 80 sannan za a baka admission. Irin wannan kwalejojin muke zuwa, ko a yau diploma ko a yau NCE. A NCE in ka samu gogewa da ka zo ka sai DE ka shiga jami'a, sai ka kana samu kana jan first class ko 2-1. To.
Idan ka rufe irin wannan makarantun kawai daga ruɓaɓɓiyar makarantar sakandare ta gwamnati wadda ta sha shaƙa a hannun Ibrahim Shekarau, ake shan shaƙa yanzu a hannun Ganduje, kace irin mu 'ya'yan talakawa daga nan kawai mu zo mu JAMB, idan muka ga gogewa da background ɗin da za mu ci wannan maki 160 a irin waɗannan kwalejojin irin su FCE Bichi, a nan muke gogewa. Daga lokacin da ka rufe ta kace ka mai da ita jami'a, to fa 'ya'yan masu kuɗi ne za su cike jami'o'in nan, sannan su bi wa'yancan jami'o'in masu cike. Ɗan talaka shi da jami'a sai dai labari. Saboda haka mu al'ummar jihar Kano, yankin Kano ta Arewa, ba ma goyon bayan ƙudurin da Barau ya kawo na amai da FCE Bichi jami'a. Domin me? Muna zargin maƙarƙashiya ce ga 'ya'yan talakawa da ba su da gogewa ta fuskar shiga makarantun kuɗi gogaggu su samu training ɗin da za su iya cika wancan ƙa'idojin da hukumar JAMB ta gindaya ta shara'anta, a zo a cika su samu nan a samu admission a jami'a. Saboda haka muna zargin Barau wannan, kuma abin da zai kawo ƙarshen wannan shine al'ummar Kano ta Arewa su fito su zaɓi Dr. Abdullahi Baffa Bichi, su zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan su zaɓi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓe mai zuwa. Allah Ubangiji kuma ya nuna mana lokacin, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Muna nan muna kallon su, mun shirya duk abin da suka shirya, za mu tsara ƙuri'unmu, saboda manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Daga wajen taron malamai muke. Wannan hadisi ne mai inganci, wanda aka kashe shi a wajen kare dukiyarsa shahada yi. Ba dukiya mafi tsada mafi yawa irin ka zuba dukiya, kai kamfen, kai duk abin da za a yi kunji kunji harkar dai duk wanda ya taba cin zaɓe ya sanya ake yi. Ranar zaɓe rana ɗaya wani ƙato ya taho daga from nowhere ya zo ya ce zai ƙwace maka mandate ɗinka. Ba za a kuma yi ba a Kano. Abin da aka yi a 2019 is an event of century, sai bayan duk mun mutu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, wanda suka zo ba su san an taɓa yi ba, sannan za a yi musu.